Masu kallo, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Haruna Akaraɗa daga Pass TV Hausa. Dangane da shiri na musamman da Honorable Kabir da Lauda, ɗan ƙaramar hukumar Tudun Wada, amma a faɗin birnin Kano aikinsa ya kewaya. Ƙungiyar AGF dai an ƙaddamar da ita a ƙaramar hukumar Gwale, inda ita ce ƙaramar hukumar mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf. AGF ƙungiya ce wadda aka ba domin taimaka al'umma. Honorable Kabiru Dalauda shi ne ƙaddamar da wannan ƙungiya kuma jagoranta domin taimaka al'ummar jihar Kano baki ɗaya. Za ta kasance ƙananan hukumomin Kano 44. Ga dai shirin yadda ya kasance a wannan tasha ta Pass TV Hausa.
Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya bashi iko da dama, ya kuma kare shi da dukkan makiya a wannan tafiya, domin ya taimaka wa al'umma. Akwai al'umma masu yawa da suke cikin matsaloli na rashin aikin yi, na rashin harkar karatu, na rashin dama na sana'o'i. So wannan ba ƙaramin jajircewa ba ne. Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya sa ka ɗauka a mizani. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Al'ummar da ka gani a nan, kwatan kwatan su ma ba su zo ba saboda yanayi na azumi. Sannan kuma mu kanmu mun san cewa mun ɗan rage su ne saboda me yanayi na cewa ga iya slot ɗin da ake son a ɗauka. Amma ina tabbatar maka da cewa 44 local government muna da al'umma bila adadin waɗanda suke cikin matsalolin nan, kuma idan kana buƙatar su, count on us, insha Allahu za mu goya maka baya kuma za mu taimaka a taimaka wa al'umma.
Muku ta zo, dama na gaya muku ku yi zaɓe kan ku tsaye. Zaɓe da kuka yi, mai kuka yi firi, to ga ranar ta fara zuwa, kun fara gani. Saboda haka ne wa al'umma fatan alkhairi, duk wanda ya zo gurin nan, Ubangiji Allah ya sa.
Karamar hukumar Gwale, insha Allah duk wanda yake da time, yake da lokaci, ni lokaci na a bayyane yake. Wanda yake so mu zauna ko wata matsala ko wani abu, ko wani abu da ya shafi rayuwa, ko wata matsala ta shi ta kashin kansa, insha Allah a shirye muke mu zauna da shi mu fahimci matsalarsa.
To Kwankwasiya ba haka take ba, magana ce ta tarbiyya. Duk wanda kuka ga bai samu ba, to Allah ya kaddara dama ba zai samu ba. In Allah ya yarda, duk wanda kuka ga ya samu, to Allah ne ya kai shi wannan matsayi, wanda bai samu ba kuma itara a gaba.
Kun ji dai yadda taro ke gudana, an ce bangoni ya zama dole. Honorable Kabiru da Lauda yana shan yabo dangane da aikinsa na alkhairi. Shi ma ya bayyana wannan ko yake da mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, kuma ya jan kunne ga wannan 'ya'yan ƙungiya.
Na mutum ɗaya ba ne, kar ka koma dukkan ku yanzu wakilai ne na AGF. Kowa inda wata wadda take mai ƙaramin ƙarfi kusa da ita, da Allah kar ta kore, gaya mata. AGF tana da faɗin gasken gaske. AGF kuma a tsaye take da kafafuwanta. Duk wayannan abubuwan kar ku ce a ai mun kai mutum 100 yanzu, yaushe za mu sake ɗaukar wa'yansu, abin ya yi yawa. A'a, bai yi yawa ba. Abubuwa ne guda biyu wanda in dai baka samu wa ɗan adam su ba, zai nema wa kansa ko ta wata hanya. Abinci, in ka bar ɗan adam da yunwa, to ta kowace hanya in lokacin da ya ci abinci zai je ya nema, ko mai kyau ce ko mara kyau ce. So haka tafiyar da rayuwar kanta, idan baka ba ɗan adam aikin da zai samar da kansa aiki, ko da ko aikin nan na banza ne, ba zai zauna haka ba. So saboda haka muka ga ya dace mu taimaki wannan gwamnati da take da kyakkyawan niyya akan al'umma. Ayyukan ya yi wa gwamna yawa, ya yi wa gwamna yawa. Yadda aka to dole sai ire-iren mu mun fito mun ja daga, mu ma mun yi wani abu na a zo a gani, mun taimaka masa, domin na san irin fama da ɗawainiya da faɗi tashi da Abba Kabiru Yusuf yake yi. Tarayya ta da shi, na san wane ne Abba Kabiru Yusuf, na san me ke damunsa. Bawan Allah nan bacci na kirki baya iya yi. Kullum tunaninsa to ya za a yi kaza, ya za a yi, kuma ba kai sai baka aiki ya kwanta ba. Kuma mu ma yanzu muna koyi da su. Duk wanda muka sa screening, ina gaya muku coordinatoci, in ma kun je kun sa 'ya'yanku ko ƙannanku, zan zo ni ma in ce wannan ɗan gidan waye, zan ji sunan ka, zan ji sunan yaron. Kana sa zan ce to canjo min da wani ɗan gidan Malam Tanko, ka cire naka. Saboda haka ku yi abu mai kyau. Duk da ina yaba wa dukkan jagoran da muka ɗora akan abu.
Shiri kenan kuke saurara, shirin Wakili na Gari daga tashar Pass TV Hausa, wanda ni Haruna Akaraɗa nake kawowa. Ga dai kaɗan daga cikin shiri na ƙarshe Tattaunawa da mahalarta taro.
Zamto gaba ɗaya Najeriya an samu makamancin irin waɗannan su dinga kwatanta taimakon al'umma, domin ana cikin wani hali na yaso wanda al'umma suna buƙatar taimako, kuma ilimin nan in ka ba al'umma ka gama musu komai ko sana'a.
AGF matsayin ƙungiya ce ta tallafa mutane game da karatun lafiya, koyon sana'o'i da dai sauransu wajen taimakawa mutane, samari da 'yan mata. Eh, ƙungiyar tana taimakawa sosai saboda game da ɗaukar yara haka ta koya musu karatuttuka, karatun harkar lafiya. A yanzu ma ina cikin ƙungiyar nan kuma alhamdulillah, alhamdulillah, muna cikin koyon karatu a cikinta na karatun lafiya.
Al'umma waɗanda suke nesa su rinƙa koyi da irin waɗannan abubuwan da ake don a samu ci gaba a cikin al'umma.
Ƙungiya tamu ta AGF mai albarka, sannan kuma ma'aikaciyar UNICEF. To alhamdulillah, gaskiya ba mu da abin da za mu ce wa Allah sai godiya, godiya ga Allah, sannan kuma godiya ga shugabanninmu, godiya ga shugabanmu wanda yake jagorantar wannan tafiya tamu ta AGF gabaki ɗaya. Ba mu da abin da za mu ce wa Allah har kullum sai godiya ga 'yan uwanmu, abokan aikinmu, PRO, sakatare, jagora na wannan tafiya.
Cewa nan da ƙanƙanin lokaci za ta dawo ƙungiyar duniya ga baki ɗaya, ba ma ta Najeriya ba. Saboda abubuwan ta ɗauko abubuwa ne da suke da alaƙa da cigaban duniya, ba ma Najeriya ba ko Kano State.
Wani kira za ka yi da yayin wannan ƙungiya?
Kiran da nake shine su jajirce, kuma duk wani ƙalubale da zai tunkare su ko zai zo musu, sun cewa dama can akwai wannan ƙalubalen, kuma sun san yadda za su ainihin magance shi.
Matsayi kuma insha Allah kamar yadda aka ba mu wannan matsayi, za mu yi ƙoƙari wajen sauke nauyin da aka ɗora mana insha Allah. Eh, gaskiya ne, kamar yadda shi jagora ya wannan magana, ya duba abubuwa da dama da har ya ce ana so a kaddamar da wannan ƙungiya a local government ɗin Gwale. Abu na farko, ita local government ɗin Gwale local government ce da zamu ce mai jama'a da yawa, sannan kuma abu na biyu, local government ɗin gwamna. Bayan haka an yi wa gwamna kaga, sannan kuma wannan ayyuka da aka ɗauko daga Gwale ma za mu amma fara da abubuwan alkhairi da za a yi. So mun san insha Allah za mu kai bantanmu.
Kan shi cikin inda ake aiwatar da ayyuka na alkhairi wanda al'umma za su amfana, saɓanin akasin haka. To gaskiya mun ji daɗi sosai kuma muna godiya ga Allah, muna roƙon Ubangiji wannan aiki da aka ɗauko ya shiga lamarin ya dafa mana, ya sa mu yi abin da mu ba mu taɓa zato ba na taimaka al'umma, marayu da kuma marasa ƙarfi.
Bayan tattaunawa da wayannan wakilai, Fas TV ta gana da Honorable Kabiru Dalauda, ga abin da ya shaidawa manema labarai a wannan guri.
Ciyar da kansu ma shine babban abin da yake damunsu, shi kansa ma ya zama wani aiki, ballantana su yi tunanin ko da firamare ko sakandare ta gwamnati, sai ka ga ɗan abubuwan da ake saya ba mai yawa ba ne, amma sai ka ga ya gagara saboda mai an mai da hankali ka cokan wajen abin da za a ci a sha. Wannan ta sa muka kallo wannan gurin, muka ga to marayun nan za mu ɗauke su komai yawansu, kuma ba mu ƙayyade ba. Mun ce a binciko mana, a tsamo mana su uniform, littattafai da duk yadda ake bin procedure da za a shigar da su makaranta. Za mu yi wannan abin da izinin Allah da ƙungiyar mu ta AGF.
Kamar ɓangare nawa za a koyar wa mata a wannan cikin?
So mata mun ɗauki kuma, sorry, mun ɗauki matsaka 'yan mata haka kamar 'yan shekaru daga shekara 16, 17, 18 zuwa 30. Mun ɗauke su kuma muna horar da su ne ilimin, wato koyon ilimin jinya da ungozoma, wanda ko sanin kanku ne mun rasa waɗannan abubuwan da yawa a asibitocinmu. Za ka ga matanmu sun zo haihuwa, dole ba yadda za a yi, kana kallo namiji ne zai kula da ita, namiji ne zai riƙe ta har ta haihu, wanda hakan mu a gurinmu ba daidai ba ne, bai yi daidai, bai dace da tsarin addininmu ba da kuma al'adunmu da suke arewacin Najeriya.
Duka-duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na musamman, shiri Wakili na Gari, wanda ni Haruna Akaraɗa na shirya na gabatar a wannan tasha ta Fas TV. Sai in ce wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.